128. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shikenan, ka tsorita, za a zalunce ka, za a cuce ka, an fi ƙarfinka, za a yi maka kaza, kurin kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. An je kotu ne yau za a yanke hukunci akan wata shari'a da kuke da aka cuce ka, ka ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ma'ana kana nuna ya Ubangiji kai na dogara da shi, ka ishe ni, kuma madalla wakili, madalla da wakili irinka ya Ubangiji. Hadisin Abdullahi bin Abbas, riwayar Imam al-Bukhari. Wannan kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakilu da kake ganin ta, ita ce fa Annabi Ibrahim ya faɗa lokacin da suka jefa shi a cikin wuta suna marut. Wuta fa aka ɗebi lokaci mai tsawo ana hura wutar da za a kona Annabi Ibrahim. Gida-gida aka bi kowa ya ba da gudunmawar itace da makamashin da za a ƙona Annabi Ibrahim a huta, saboda ya damu mutane da wa'azi. Aka yi rami, aka danna wutan nan ta sha, ta kamu, ta ruru. Aka zo aka kama Annabi Ibrahim za a jefa shi. Bayan sun gama hura wutar, aka ce har mace mai ciki idan an je gidanta sai a ce ba da gudunmawar ƙona Ibrahim. In ta bayar sai a ce na cikinki, shi ɗan cikinki ki kawo gudunmawar da za a bayar nasa na ƙona Ibrahim. Ta ba da itacenta, ta ba da itacen ɗanta na cikinta don a ƙone Annabi Ibrahim. Wai akan me? Kawai dan yayi wa'azi ya ce kada a yi shirka. Aka tara wannan itace, aka hura wuta, babban rami kamar za a ƙone duniyar. Ka san ɗamsul basiratin da suka samu. To da aka zo kuma ga Annabi Ibrahim ɗin za a tura shi, a tura shi a ce je ka shiga, dai bai zai shiga ba, sai dai a kai shi da ƙarfi. Shi dai yana tsaye yana kallon ikon Allah. Malam Allah ya jarraba annabawan nan malam. A lokacin fa bayi da wani abu a hannunsa da zai iya hana su sa shi a cikin wutar. Su tura shi, a'a, su ɗauke shi da ƙarfi su kai shi gindin wutar, raɗaɗinta, wato haɓaɓɓakar da take yi, zafin wutar, ko kusa da ita ma baka isa ka je ba. Yanzu misalin aka hura wuta a nan cikin masallacin nan, iya cikin nan gurin, wallahi in ta ruru a bakin ƙofar nan ma baka isa ka zo ba, saboda ainihin wato harshen wutar da yake tashi zafi. To ya za su yi? Kawai sai shaidan ya ba su hikima, ya ce ku yi majaujawa, ku same shi, ku ɗaura shi a cikin igiya mai tsawo, ku tattamke shi yadda ba zai iya fita ba, ku ɗaga shi, ku wulla, ku murɗa, ku murɗa, ku murɗa, sai ku wulla shi, sai ya tafi da shi da igiyar, sai su je su faɗa. Kamar yadda kana so ka yi jifa da dutse, sai ka samu dutse ka ɗaure shi a jikin igiya, in ka murɗa, ka murɗa, za ka je na wu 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 wu, kana murɗa sai ka jefa, to zai tafiya da ƙarfi zai tafi. To haka suka yi Annabi Ibrahim, ɗan adam ai masa wannan. Suka murɗa shi, suka sa shi a jikin igiyar nan, suka jefa shi. Ya yi ta sulmuƙa yana tafiya, sai da ya je can ƙarƙashin wutar, sai ya samu wani wuri, wutar tana ci a sama, wani wuri kuma Allah ya ware ga wurin zama, kawai sai ya zauna kurin haka. Wuta tana ta ci, tana ta ci, ana ta ihu, ana murna, yau an huta da wannan mutumi, an huta. Ku ringa karanta tarihi, kun ga yadda ake gaba da masu addini tun da ko? So ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki irin wannan zamani kaga ana faɗa da mai addini. Kar kai mamaki, tunda ka karanta ka gani. To an yi wa annabi, kai kuma sai ba za a yi maka ba. Suna murudu aka hau sama ana leƙawa a gano yaya wutar. Ce bari zai su tabbatar ya mutu ko bai mutu ba. Ce Ibrahim, Ibrahim, sai ce na'am. Ibrahim baka mutu ba? Ya ce gani da raina lafiya. Ya ce ai ni yanzu ma inda nake, wato daɗin da nake ji ma ya mafi ina wajen. Eh, shine da Allah can yake ba da labari a Qur'ani, ya ce ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Qalu wa anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Qala fatabuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala taqilun. Sai suka ce me? Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku ƙone shi, ku sa masa wuta, ku taimaki allolinku. A allolin nasu ya taimaka musu kuma shi ɗaya ba shawara. Harriqu, ku sa masa wuta, ku taimaki allolinku in dai za ku yi. Allah ce wa aradu bihi kaidan faj'alnahumul akhsarin. Suka nufin sa da sharri, sun yi musu kaidi wa Annabi Ibrahim, amma muka sa su masu hasara ta babu. Walla ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. In ji Allah ce sai muka ce ya ke wuta, ba mu muka halicce ki ba, kuni bardan wa salaman, ki zama sanyi. Ba wai ki zama sanyi ba, kasa akwai sanyin da in yayi yawa sai ya cutar. Suna jefa ka a cikin firij suka rufe kafa, mutuwa za ka yi. To ki zama bardan sanyi wa salaman, wanda yake tattare da daɗi da aminci, ala Ibrahima, akan Annabi Ibrahim. Wane mutum? Wallahi malam, wutar sai ta zamanto masa gashi a ido su suna ganin azaba ce, kuna ne, zafi ne. Shi ko da ya shiga wurin sai Allah ya bashi wani nutsuwa da daɗi da wani sanyi. Ibrahim, na'am, kana nan baka mutu bai? Ce ƙwarai kuwa. To yaya? Yace ai ni yanzu ina ma cikin ni'ima ai. Ka duba wannan. To me yasa suka yi masa haka? Wa'azi yayi, shine abin da Allah ya ba labari duk gaba ɗaya akan wa'azi ne a daina bauta a gumaka. Ya ga ya fara wa'azin da baban shi, ya fara kiran babansa, ya ce a daina bauta a gunki. Ya gaya wa mutanensa a daina bauta a gunki. Iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Ya kuke bauta waɗannan ainihin mutum mutumi, gumaka, itatuwa, ku zo ku zauna kuna kafuwa a ƙarƙashin su kuna musu bauta. Suka ce wai kai ka zo mana da gaskiya ne ko dai wasa kake? Aji ita na bil haqqi am anta minal la'ibin. Wai wannan magana wai irin isgilanci na, wai kai da gaske kake ne ko dai wasa kake mana ne ka ce mu daina bauta waɗannan? Ya ce gaskiya na zo muku da shi. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna. Ubangijin ku dai ba wannan gumakan ba ne, wanda ya halicci waɗannan sammai da ƙasai shine Allah. Shikenan suka iska ce wallahi ba za su daina ba. Shi kuma ya ce wallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Wallahi in kuka juya kuka tafi, ni kuma sai na zo na yi kaidi wa waɗannan gumakan naku, duk sai na mamake su, ba dai alloli ba ne, duk sai na bubbuge su. Wala Annabi Ibrahim ya samu dama sun tafi harkokinsu, kasan zuwa ake bautar, aje a bauta ne a tafi harka, aje a yi bauta a tafi. Ya samu mi'wal, gatari ne ake faskare da shi ko, ya samu gatarinsa mai kyau na saran itace ya rataya a kafaɗarsa. Bayan sun tafi, in ya je ya samu gunki ya faskare shi gau, sai ya raba shi gida biyu. Ba kai Allah ba ne, in ka isa karama. Ya bi su duk ya buge su, sai ya bar babba guda ɗaya, babban gunkin, sai ya rataya masa gatarin ya yi tafiyarsa. Ya ce in dai hauka kuke ji da ita, yau za ku ga hauka ai. Amma fa a ɓoye ya yi saboda ba sa nan. Shikenan ya tafiyarsa. Suna dawowa suka ga wannan barna gaba ɗaya ɗakin da suke bauta wa gumakan, suka ga gaba ɗaya an sassare, wani an faskare masa ido, wani an faskare masa kafa, wani an raba shi gida biyu, an fasa cikinsa. Ga babban shi kuma yana zare ido ya rataye gatarinsa. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimina. Kai, duk wanda ya haka ga allolin mu lalle ya zama azzalimi. Dan Allah ka duba arne da rashin ganewa. Wai man fa'ala hadha bi alihatina, wanda yayi wa allolin mu, a allolin kuma a zo ai musu illa, ba za su kare kansu ba alloli, wai kuma allolin ma fa ba ɗaya ba fa. Sai yan gulmatawa suka ce a ai sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahima. Ai mun ji wani yaro yana ambatan su da aibu, yana sukan waɗannan gumaka, sunansa Ibrahim. Ibrahim fatu bi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. To a kawo shi gaban mutane dan ya zo ya kafa hujja, ya ji mu ji me dalilin da yayi wannan abu, ko mutane su shaida ga wanda ya kakkashe musu allolin su. Aka yi taro, aka cika gari mana, aka je aka kamo Annabi Ibrahim, kamo shi aka yi, aka tsayar da shi. Qalu, suka ce da shi Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu Ibrahim, kai ka zo kai wannan aikin wa allolinmu?
Ya kai Ibrahim? Annabi Ibrahim ya ce a'a. Qala bal fa'alahu kabirum haza. A'a, wannan dai, wannan babban shi ba ku ga gatarin a rataye a abin nan ɗinsa ba. Wannan fa ba ƙarya ba ne ba, tauriya ake ce da shi, uslubi ne na da'awa. A'a, ya za a yi Allah a yi masa haka? A'a, ga wanda ya yi wannan babban ne, dan yana so ya juyar da hankalinsu su gane wani abu, tunda in ya ba su aya ba su ganewa. Ya ce wannan babban shi yayi, amma fas'aluhum in kanu yantiqun. Ai akwai sauran da sassare musu kafa akai, tunda kafa aka sare ba su gama mutuwa ba, ku tambaye su idan har suna magana. Malam, Qur'ani ne fa wannan. Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su. Kurin Annabi Ibrahim ya shiru. Farajau ila anfusihim, sai su suka juya wa junansu. Qalu innakum antum zalimun. Su ya kansu ba suke cewa gaskiya kun zalunci kanku. Wannan ma ce wallahi kai ne azzalimi, wannan ma ce kai ma kai ne azzalimi. Annabi Ibrahim ya hada su fada tsakanin su. Sun manuki su ala ru'usihim, sai duk kowa ya haka suka shiru. Sai aka juya aka Ibrahim, laqad alimta ma haula yantiqun. Ai ka san waɗannan ai ba sa magana, ya zaka ce mu tambaye su? Kansu a kife saboda kunya. Ai ka san ba sa magana, ya za ka rena mana hankali ka ce ma mu tambaye su? To shi da Annabi Ibrahim ya ce qala afatabuduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu ku zo kuna bautawa wani abu ba Allah ba, ba zai amfanar da ku ba, ba zai iya cutar da ku ba. Yanzu gashi nan ba zai ba da amfani ba, ba zai cutar da ku ba. Afala taqiluna, yanzu ku mutane na ba ku da hankali ne? Mu za ka gaya haka? Qalu harriquhu, ku kama shi, ku sa masa wuta, ku ƙone shi, a ƙone shi. To kaji shine sababin da yasa aka ce a ƙone Annabi Ibrahim, saboda me? Yayi fada da gumaka, ya ce a zo a yi wa Allah bauta shi shi kadai. To duk inda ka ji kissa Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani, to zaka ji yadda ya gwagwarmaya da mutane akan tauhidi. Kuma shine Abul anbiya, shine tushen asalin Annabi Muhammadu, saboda dangantakar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take kan Annabi Ismail ne. Annabi Ismail shi kuma dan gidan Annabi Ibrahim ne. Shi sa yake shi Annabi manzon Allah yake cewa Annabi Ibrahim babana, ake cewa babana. Kenan da'awar iri ɗaya ce, ba shirka ba bauta wani. To shine malamai suke cewa bauta wa gunki ɗin nan yana da haɗari iri ɗaya da wanda mutanen Annabi Ibrahim suka yi. Sannan yanzu kuma sai mutane suke zuwa suke bauta wa wani mutum, da shi da gunkin duk ɗaya, tunda shi ɗan adam ɗin shi ma la yanfa'uka wala yadurruka, ba zai amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. To shi kansa ma in ba shi da lafiya ba zai iya ba kansa lafiya ba. Idan yana neman wani abu sai ya nema, to ya zaka zo kana bauta masa? To da wanda zai je kabari kuma ya tsuguna yana roƙon kabari, ka duba in mutum ya mutu ba, wanka ma sai an masa. Duk malintan mutum, duk shehuntakansa, duk darajarsa, duk carbinsa, duk dogon rawaninsa, duk karamarsa, duk waye ɗinsa, in ya mutu ba haka yake a zube, a tukuikuya shi, a je a tona rami cikin ƙasa a binne shi. Amma mutanenmu saboda ƙarancin basira, waye mutum waye je gindin kabari, wai ai waliyi ne wannan, sai je ya tsuguna yana roƙonsa. To dan Allah in tambaye ku, me bambanci tsakanin wanda ya je sa itace gunki a gaba yana roƙonsa, baya ji baya gani, ba zai taimake shi ba, ba zai iya cutar da shi ba, ba zai iya amfanar da shi ba? Me bambancin wannan da wanda zai je i zauna a gindin kabari, wai wannan waliyi ne, wai wannan shehi ne, wai wannan mai barewa ne, wai wannan mai carbi ne, wai wannan menene, ya je ya tsuguna yana roƙonsa? Me bambanci? Tsakani da Allah mu yi wa kanmu adalci, me bambanci? Duk ɗaya ne. A garin nan fa har hoton wani malami aka yi hotonsa, aka rubuta bismillah da ayatul kursi ne da mai gashi na yana zaune da rawani da komai. Aka ce duk ina da takarda har yanzu a je saboda kafa hujja. Aka ce duk wanda yake da buƙata ya rataye wannan takardar a gabansa, ya daga hannu ya roƙa, wallahi sai Allah ya biya masa bukatarsa, ya roƙi wannan abu. A garin nan fa ake gaya mutane wannan, saboda tsabar an gina mutane akan da'awa ta shirka malam. Duk shekara ana nan ana bauta, ai ta kaɗe kaɗe, ai ta raye raye, a je kan kabarruka a ta addu'a ana roƙon kabari. Har yanzu ba a daina bautar kabarin nan ba. To kun ga wannan jahiliya da shirka tun wacce din akwai ta a nan. Kuma ba mamaki limamin unguwarka ko malamin ka da yake mutane gawa, sallar gawa ko wani abu, shi ma yana da wannan aqidar. Tataccen mushriki cikakke mai rijista. Jama'a kun gane wannan ko? To addu'ar da Annabi Ibrahim yayi kenan lokacin da Allah ya kuɓutar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi ma yayi wannan addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil, yayin da aka ce da shi innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cewa aka yi a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga can kafirai sun haɗu sun yi taron dangi, Za su kashe ku, za su muku kaza, za su muku kaza, za su muku kaza, ku ji tsoron su. Ce ina? Annabi ya ce ina? Wallahi duk tarin jama'a, duk ƙarfin su, duk mulkin su, duk kisa da za su yi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan. Kaga ashe sai yasa Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim.